A rayuwa akwai ranakun sa'a. Wata rana za ka ga tashi da wata irin sa'a, wasu lokutan kuma saɓanin haka ne. To a yau dai ni Mati mai kula da gidan Alhaji Wali na tashi da sa'a wacce Hausawa suke cewa ta fi manyan kaya. Da farko dai aikina a gidan Alhaji Wali shine kula da fulawoyi wanda ya haɗa da ban ruwa ga shuke-shuke da furanninsu. Idan kuma fulawoyi sun yi tsayi, na saka almakashin yanke fulawoyi in gyara su na daidaita su ka gansu gwanin kyau. Har ila yau kuma duka cikin aikin nawa ne share-share da wankin motocin mai gida da na mai ɗakinsa kai har ma da na yarinyarsu, wato yarinya ɗaya tilo na ajiya na Alhaji Wali. Ni Mati kuma dai ni ne nake wanki da guga na mutanen gidan Alhaji Wali. Alhaji Wali ya kasance mutum ne mai dattako mai yakana, mutumin kirki mai tausaya na ƙasa da shi. Saɓanin matarsa Hajiya Ikilima mai kyamar ma'aikatan gidan, tun daga kan masu aikatau na cikin gida da Mati har zuwa kan Iro mai gadi, ba mu tsira daga sharrin masifaffiyar matan gidan nan ba, mai yawan masifa, mita da tsantsan rashin son talaka. Abin da ya sa kuwa na ce na tashi cikin sa'a shine da misalin ƙarfe 7:30 na safe, na ɗauko sammako domin fara yin aikace-aikace na a gidan Alhaji saboda ni Mati makara ba halina ba ne, sam bani da nauyin jiki. A lokacin da na fara ba fulawoyi ruwa kenan, sai ga Bala direba Alhaji ya fito daga jakar Alhaji da sauri ya buɗe bayan motar. Alhaji ya sa a jakar Alhaji. Bala direban ne yake shaida min cewa yanzun nan zai kai Alhaji airport. Bai ko gama rufe bakinsa ba lokacin da Alhaji ya fito daga cikin gida cikin shirin tafiya. A tare da shi kuma Hajiya Ikilima ce da 'yar nan tasu mai suna Ziyadda suna take masa baya. Dukkan mu barorin Alhaji haka muka ƙarasa muna miƙa gaisuwa da kuma fatan sauka lafiya tafiyar da Alhaji zai yi. Bayan buɗe Alhajin mota ya shiga bayan ya kame wato Honas Corner in ji masu jajayen kunnuwa. Ni kam bayan na miƙa tawa gaisuwar tuni na koma bakin aikina. Sai ji na yi Bala direba yana kwalo min kira "Mati, Mati." Da gudu na yarda mesar ban ruwan da nake na nufo motar da su Alhaji suke ciki domin na san Alhaji ne zai sa a kira ni. Malam Mati, jiya nake jin kamar an ce an maka haihuwa ko? Alhaji Wali ya jefo min tambayar bazata. Kai na ɗaga ƙasa yayin da nake durƙushe da amsa Alhaji da eh ranka ya daɗe, an samu yaro namiji kuma Alhaji za yi wa takwara. A'a to ai ko me, a'a to ai kuwa na gode Malam Mati. Kaga kuwa tun da har na samu takwara, ai kuwa ko ba kome na ba da na rago. Alhaji ya ƙarashe maganarsa cikin barkwanci kamar yadda ya saba sakar mana fuska ban mu barorinsa. Hajiya Ikilima kuwa tana daga gefe sai doka min harara take yi. Hankarar da na yi hakan ne ya sa na sake sadda kai ƙasa. Da fatan uwa da yaro suna cikin ƙoshin lafiya. Tambayar Alhaji ce ta dawo da ni daga nazarin da ƙwaƙwalwata ta tafi. Eh ranka ya daɗe amma, eh ranka ya daɗe amma sallamo su daga asibitin tun jiya. Na sake amsa wa Alhaji cewa yayi to madalla, ga wannan sai a haɗa na ragon suna takwara na ko? Alhaji ya faɗa yana miƙo min rafar 'yan banki 'yan 500 sabbi kar. Kaga 50,000 kenan ras. Sa'ar farko kenan ta wannan ranar. Haka na sake zubewa daga durƙuso ɗina na yi na kwanta wanwar ina zuba ma Alhaji godiya. Alhaji faɗi yake ba komai Malam Mati, a kula da gida sai na dawo. Ka san a rayuwa duk kirkin mutum da kyautatawarsa tara yake bai cika goma ba. Shi ma dai Alhaji Wali hakan take. Duk kirkin nan nasa yana da makusa ko kuma na ce gibi ko kuma na ce rauni wurin kula da iyalinsa. Baya biya wa Hajiya Ikilima hakkin shimfiɗa yadda ya kamata. Kamar yawancin manyan 'yan kasuwa irin waɗanda ba su da lokacin kansu haka Alhaji yake. Kullum a tafiya yake, yau shi ne ƙasar Amurka, gobe yana London, jibi idan ba da gaske ba sai ka ji shi a birnin Faransa. Kwata-kwata baya ba Hajiya lokacinta. Sai da na yi ta yawo a jirgi, sai dai ta yawo a jirgi kullum yana sama tamkar tsuntsu. Da yake ka san 'yan aikatau da gulmar tsiya, na sha jin Surayya da Indo 'yan aikin cikin gida suna gulmar cewa wasu lokutan fa Hajiya Ikilima takan kawo yara tana rage zafi da su idan abun ya dame ta. Ni dai ba na taɓa sakan musu baki. Iyaka dai na ji su na yi kamar ban ji kome ba. Da misalin ƙarfe 10:30, Bala ya dawo da Hajiya Lawisa daga rakiyar da ta yi wa Alhaji zuwa airport. Ita ma dama zai da ba tare da ita aka tafi ba. Tuni ta ja motarta ta bar gidan kasancewarta 'yar jami'a tana da lakca wannan safiyar. A lokacin da suka dawo ina gugar kaya da na wanke jiya. Al'adar gidan Alhaji Wali, duk waɗancan matan masu yin aikatau idan suka gama ayyukansu na safe gaba ɗayansu za su tarkane ne su tafi boys quarters Ko mene ne ake kiran boys quarters? Ma'ana dai wani wurin keɓantaccen wuri ne na zaman ma'aikata. A nan za su zauna sai ƙarfe 12 rana kuma za su dawo domin a fara hidimar abincin rana da sauran su aikace-aikace na gidan. Wannan tsarin na Hajiya Ikilima ne kuma dole ne a bi tsarin ko kuma mutum ya yi waje tun da gidan ba na ubansa ba ne. Ina kammala goge-gogen kayan su Hajiya da Ziyada sai na ɗauko su kamar yacce na saba. Ina zuwa bakin ƙofar shiga falo na kwankwasa na shiga. Shaf na manta cewa ma'aikatan cikin gida a daidai wannan lokacin suna boys quarters. Tuna hakan ne ya sa na ajiye gogaggun kayan nan a wata kujera na juya da niyyar fita daga falon. Kai Mati, zo nan. Cak na tsaya jin muryar Hajiya daga bayana. A lokacin da na juyo kuwa ai sai na daskarewa. Inda nake tsaye wato Hajiya Ikilima ce na gani daga ita sai ɗaya riga 'yan Fulani. Babu ko ɗan kamfai a tsaye tana kallo na tana min alaman da na ƙaraso gare ta. Kyarma jikina ya fara yi kamar mazari. Ba da kai nake magana ba ne? Hajiya ta sake kallo na babu alamun wasa a tare da ita. Juyawa na yi ina kallon ƙofa sai na ji ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, babu wanda zai shigo har mu gama." Har mu gama Hajiya, me za mu yi? Na tambaya cikin tsoro da mamaki. Wani shegen murmushi ta yi sannan ta tako zuwa inda nake tsaye ta ja hannuna sai ɗakin bacci. Wato duk da Hajiya Ikilima muguwar mace ce mara kirki ko tausayin na ƙasa. Amma dole mutum ya yarda Alhaji ya iya zaɓe. In dai ta fannin sura tattalin mace ne. Ba zan taɓa kallon Hajiya Ikilima ka ce ta ajiye 'ya kamar Jidda ba saboda har yanzu Hajiya cike take cif cif. Wayyo ni Mati, na san murmushin da Hajiya take yi. Bai wuce yadda ta ga wannan zankaɗeɗiyar tawa tana kokawa tana son fito waje ba. Ban gama mamaki ba sai na ga Hajiya ta durƙusa a gabana ta yadda bujin nan maɗaurin bujin nan sannan ta yi wurgi da shi ta fito da zarmalon nan. Haka Hajiya ta ɗau sarrafa zarmalon nan ta ringa mata shan minti. Ina ta musu musu ba na son na yi ihu don kar a jiyo mu asiri ya tonu amma ta ɗiya daɗi ban san lokacin da na riƙe sala ihu ba. Bayan Hajiya ta gama shanyewa gaba ɗaya ta yi gofo da wannan rubtaccen wannan ƙugun. Mati, ina son ka cika min gusun nan. Haba da jin haka ba sai kawai na nusa mata zarmalo ba zut a ciki na fara buga mata ihu. Patak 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 sai gurzawa nake ta yi. Ita kuma sai faɗi take, "Mati da ƙarfi, Mati ka iya, Mati ka iya." Ni kuma sai ƙara zaucewa nake ta yi. Haka ne ta buga zarƙaf zakaf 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 zakaf. Daga gofo muka koma gefe malam. A ranar gaskiya Hajiya ta ji yadda take so ta sarrafu yadda ya kamata.